Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu ta Aminu Online TV, wadda channel da yake kawo muku duk wasu abubuwa da suka shafi harkar online da dai sauransu. To insha Allah cikin bidiyon mu ta yau zan nuna maka yadda zaka yi testnet na Satoshi cikin sauƙi ba tare da ka buƙaci wani friend ɗinka ya tura maka wani abu ba. Cikin sauƙi insha Allah kai tsaye kai dai kai ko da a ce ka ma iya testnet ɗin wannan, ya kamata ka tsaya ka kalli bidiyon nan zuwa ƙarshe, saboda akwai abubuwa da dama wanda kai baka san yadda ake yin su ba. Insha Allah kai dai ka yi ƙoƙari ka biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan. To amma dan Allah kafin fara bidiyon nan, idan wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribe, za ka ga alamar ƙararrawa, sai ka taɓa mana all. Mun gode. Kamar yadda na mana bayani a farkon bidiyo, na ce insha Allah yau zan nuna maka yadda za ka yi testnet cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba, ba tare da ka buƙaci wani abokinka bai turo maka wani abu ba. Abin da za ka shine kawai ka je Play Store ka ɗauko MetaMask. Idan ka ɗauko MetaMask wallet, kawai sai ka shiga cikin ta ka buɗe ta kamar haka. Gashi nan kana buɗe ta ta kawo ka kamar nan. Misali nan gashi nan mun shiga MetaMask namu, mun ɗauko ta, sabuwar MetaMask ce, ba abin da muka taɓa yi da ita. To abin da za mu yi shine yanzu gashi nan za ka ga wasu sanda-sanda guda uku nan daga nan gefe, sai ka taɓa. Idan ka taɓa wannan sanda-sanda guda ukun, za ka ga wani, in ka ja ƙasa za ka ga guri nan an sa setting, ga setting nan an sa, sai ka shiga cikin setting ɗin nan. Idan ka shiga cikin setting ɗin nan da ka ja ƙasa, za ka ga wani waje nan an sa network, sai ka shiga wajen network ɗin wannan. Da in ka a gefe idan ka shiga wajen network, za ka ga wani guri sun ce maka add network, sai ka shiga, sai ka taɓa shi. Idan ka shiga wajen add network ɗin nan, za ka ga wani guri nan an sa custom network, sai ka shiga custom network ɗin wannan, sai ka nan wajen nan network name ɗin nan, sai ka sa Cochain testnet, Cochain testnet, Cochain testnet. Yau gashi nan mun sa Cochain testnet. Wajen RPC, duk abubuwan da ake ciki a nan gun, insha Allah idan a description video da kuma comment zan ajiye muku abubuwan da ake ciki a wajen add network ɗin wannan. Ni ma bari in je in kwafo su, saboda yawanci duk link ne ma. Bari in je in kwafo su. Yauwa, ga RPC nan, RPC URL namu gashi nan, sai mu zo mu yi pasting ɗin shi. Sai wajen chain ID kuma 1115, sai kuma symbol shine T kore T ko, gashi nan. Sai kuma block explorer URL, shi ma dai duk za ku gansu a comment da kuma description ɗin bidiyo. Gashi nan, shi ma sai mu kwafo shi, sai mu zo mu yi pasting ɗin shi a nan gun. Idan muka gama paste, muka ciccike komi da komi kamar haka, sai mu taɓa add network ɗin wannan shine, sai ka taɓa. Bayan ka cike komi da komi kamar haka, sai ka taɓa add network, gashi nan. Idan ka taɓa add network ɗin nan, zaka ɗan jira su ne. Yawwa, kun ga gashi nan sun gashi nan wallet ɗin mu ta koma kore. Da kun ga Ethereum ne wajen, to gashi nan yanzu ka yi adding network naka na testnet. Yawwa, to bayan ka yi haka, abin da zaka yi shine idan ka yi ka kammala wannan abin, za ka ga wani address na mai AT mai ko ma mai dai. Daga nan in ka taɓa wannan nake taɓa ɗin nan ina copy. To abin da zaka yi shine sai ka je kai copy ɗin wannan abin, sai ka shiga ka je can cikin Satoshi application naka. Ga waɗanda ba su taɓa participating a testnet ba, za ka ga wani guri da ake cewa add wallet. To wannan address ɗin shi za ka sa. Misali nan gashi nan, idan ka shigo daga nan ƙasa, za ka ga wani guri an sa add wallet, gashi nan, sai ka shiga. Misali gashi nan gun da ake ce maka add wallet, sai kai pasting ɗin shi. Idan kai pasting ɗin shi kawai sai kai confirm. Yawwa, kana sawa kai confirming, zai ce maka successful. To sai ka dawo ka ci gaba da aikin ka. Gashi na wannan dai kayi copy ɗin address ɗinka, ka sanya shi a wannan gurin da za ka ga ana tambaye ka ka sa wallet, ka yi receiving hash. To bayan ka kammala wannan abin, yanzu da the next abin da za mu yi shine ta yaya za a yi ka samu wato ainihin shi. Kun ga gashi nan ba mu da testnet ɗin ko ɗaya. To abin da za ka yi in kana so su turo maka da kansu su shine za ka ƙara koma cikin kan sanda-sanda guda uku nan, za ka ga wani guri gashi nan, za ka ga wani guri nan an sa view on scan, sai ka shiga. Idan ka shiga view on scan ɗin wannan, za ka jira yayi searching, zai buɗe maka. Yawwa, abin da za ka yi shine kawai za ka again za ka ga wasu sanda-sanda guda uku a nan gun, sai ka taɓa su. Idan ka taɓa su, daga nan ƙasa za ka ga wani waje nan an sa login, gashi nan an sa sign in kai, sai ka shiga sign in ɗin wannan. Idan ka shiga sign in ɗin wannan, za ka ga kai tunda already baka yi register ba, sai ka yi sign up kawai, sai ka taɓa click sign up ɗin nan, sai ka ja ƙasa, sai ka cike, sai ka sa username naka. Gashi nan, bari mu sa username namu. Za mu sa username namu, gashi nan.
Yau gashi nan mun sa username namu, sai kuma email, shi ma sai ka sa email naka. Yauwa, gashi nan ka sa email naka, sai kuma wajen password ɗin nan sai ka sa wasu lambobi guda huɗu ko biyar wanda ba za ka manta ba. Gashi nan, bari mu sa. Yau bayan ka sa, za ka ga wasu alama, gashi nan an ce maka "Agree term and the condition", sai ka taɓa su ka yi agree nasu. Za ka ga wani guri kuma suna tambaye ka "I'm not a robot", sai ka taɓa shi. Kowa san yadda ake wuce wajen da reCAPTCHA ɗin wannan. Za su baka hoto ne, sai su ce kai selecting, gashi nan hoto da yake da wani traffic light ko wata bus ko wani abu, sai ka yi next, gashi nan, sai ka yi verify ɗin wannan. Yauwa, gashi nan, shikenan ka yi verify ɗin wajen, gashi nan. Yauwa, bayan kawai sai ka taɓa create account ɗin nan. Bayan ka sa, ka riƙe username naka da kuma password ɗin da ka sa shine, sai ka sa kuma email naka. Gashi nan mun sa email namu, sai ka taɓa create account ɗin nan. Idan ka taɓa create account, yau kun ga gashi nan sun ce maka "Your registration has been submitted and is pending email verification." To sai ka za su tura maka message ne ta cikin email naka, sai ka ce koma can cikin wayarka kan email. Idan ka je kan email naka, za ka je kan messages naka, za ka ga sun tura maka link, sai ka je ka yi confirming. Yauwa, kun ga gashi nan sun turo mana, sai mu shiga. Za su baka wani link a nan, sai ka shiga ka yi confirm. Kana shiga zai buɗe ka, zai kai ka kan Chrome naka, gashi nan. Yauwa, shikenan mun yi verify. Yanzu sai ka koma can cikin MetaMask wallet naka gunda ka yi abin nan, za ka ga sai ka koma, za ka ga wani guri an sa sign in, sai ka shiga. Dama already ai ka yi creating account, ka sa username da kuma password naka, sai ka yi login. Bari mu yi login ku gani. Gashi nan za mu yi login. Yauwa, gashi nan. Sai ka taɓa again "I'm not a robot" ɗin nan. Yauwa, bayan ka gama verify sai ka taɓa login ɗin nan, gashi nan. Yauwa, gashi nan bayan ka yi login shikenan sai ka yo back. Bayan ka shiga cikin view on scan ɗin nan ka yi login, abin da za ka yi shine next. Yanzu sai ka abin da za ka yi shine sai ka je, abin da za ka yi sai ka shiga cikin browser naka. Za ka ga za ka taɓa wannan sanda sanda guda uku. Idan ka taɓa, za ka ga gun da aka sa browser, sai ka shiga cikin browser ɗin wannan. Kana shiga cikin browser ɗin nan za ta buɗe maka kamar haka. Za ka ga wani guri na an yi alamar searching, gashi nan. To a cikin link ɗin da zan ajiye muku description da kuma comment, za ku ga wani guri, wani link na can ƙarshe wanda aka sa purchase link, sai ka yi copy nashi. Misali gashi nan. Idan kai copy nashi wannan purchase link ɗin, sai ka yi pasting ɗin shi a cikin browser naka na gurin searching na browser ɗinka ta MetaMask, sai ka yi pasting ɗin shi. Idan ka yi pasting ɗin shi, za ka ga link ɗin ya bayyana a ƙasa, sai ka taɓa shi. Yauwa, idan ka taɓa shi ya kawo ka kamar haka. Dama already wannan address ɗin da ka ɗauka na farko bayan ka yi creating wallet ta T ko address ɗin da ka ɗauka ka je ka sa a cikin Satoshi application naka, shi za ka kwafo. Misali gashi nan, idan ka kwafo shi sai ka samu waje ka ajiye shi, sai ka je ka sa shi a cikin wannan wallet ɗin naka gun da ka shiga browser ka yi pasting purchase link naka. Za ka gun da za ka ga sun ce maka "Input Core chain address", gashi nan. Sai mu pasting wannan address ɗin namu da muka je muka sa a MetaMask, saboda su da kansu za su tura maka abun testnet. Shikenan, da ka taɓa sai ka taɓa "I'm not a robot" ɗin nan. Kowa ya san yadda ake wucewa, za su baka hoto ne kawai ka yi selecting nashi, gashi nan. Sai muyi verify. Yauwa, kun ga gashi nan ya verify. Da ka taɓa ka kai haka, za ka ga wani guri an sa get Tco, gashi nan, sai ka taɓa. Yauwa, kun ga gashi nan sun ce mana funded sources. Again sai ka ƙara taɓa wannan. Za ka ga, bari mu koma wallet namu kuma ku gani. Muna koma wallet namu za ku ga sun sa mana. Kun ga da babu ko ɗaya a ciki, gashi nan sun sanya mana ko. To again sai ka ƙara koma cikin browser naka, gashi nan. Kana koma cikin browser ɗin wannan sai ka taɓa "I'm not a robot" ɗin nan. Idan ka taɓa "I'm not a robot", gashi nan, ka wuce wajen nan, misali gashi nan. Yauwa, bayan mun verify ɗin wannan sai ka taɓa again, sai ka taɓa wannan get SUSDT. Gashi nan, sai ka taɓa.
Sai ka taɓa get SUSDT ɗin nan, gashi nan. Yauwa, sai ka taɓa get SUSDT ɗin nan. Yauwa, shi ma gashi nan, in ka taɓa za su tura maka SUSDT again. Bayan sun wannan SUSDT ɗin, shi ma coins ɗin ne dai wanda zaka na transaction da shi. Amma dai duka dai abin da aka fi so kai dinga yi shine na Core ɗin nan. Duka dama abin sun kawo shi ne saboda irin baƙin crypto wanda ba sa harkar crypto su iya transaction. To bayan ka gama haka, sai ka zo ka taɓa add to MetaMask ɗin wannan. Ga za ka ga wani guri an sa add to MetaMask, ka shi ma SUSDT ɗin ya koma kan MetaMask naka ka dinga transaction ɗin shi, sai ka taɓa shi. Yauwa, gashi nan, sai ka taɓa add token. Yauwa, gashi nan, sai ka koma cikin wallet naka. Kana koma cikin wallet ɗinka, kun gani da babu komi a ciki, gashi nan sun turo mana 1 T Core da kuma SUSDT. Shine to bayan ka kammala haka, to wannan gun da na shiga browser ɗin nan na yi pasting faucet link. To duk after 24 hours, kullum fa kullum za su na baka guda ɗaya na testnet. Shi kuma SUSDT ɗin wannan za su iya baka 200, za su iya baka 150. Kawai za su baka shi ne testnet. Shi ne za ga mutane suna tambaya wai da Allah wani ya turo min testnet. Alhalin gashi nan kullum kullum kana da dama za ka shiga cikin browser ɗin nan ka yi pasting faucet link, ka sa address naka, su tura maka. Bayan ka kammala haka, abin da ka shine the next abin da ka shine sai ka ƙara taɓa gurin menu ɗin nan. Idan ka taɓa menu, gashi nan yanzu dai sun bamu 1 Core da kuma 144 SUSDT. To abin da aka yi, ba ruwan wannan SUSDT ɗin, shi ba dole ba sai ka transaction ɗin shi. Abin da ake so shine ka dinga yin na T Core in kana so ka dinga receiving hash. Sai ka taɓa wannan menu ɗin nan, gashi nan gurin sanda sanda guda uku ɗin nan. Idan ka taɓa, za ka ga gashi nan account 1. Sai ka taɓa kan account 1 ɗin nan, za ka ga wani ɗan kibiya kibiya nan ta yi ƙasa. Sai ka taɓa wannan kibiyar. Idan ka taɓa ta, za ka ga gashi nan sun ce maka create new account. Sai ka taɓa create new account ɗin nan, za su buɗe maka wata wallet ɗin ta T Core. Yauwa, gashi nan kun ga ka yi creating account 2 ko? Yauwa, bayan ka kammala haka, kun ga gashi account 2 ɗin mu nan babu komai a ciki. To abin da zaka yi shine kawai sai ka dawo, sai ka taɓa nan gun, sai ka koma account 1 ɗinka. Gashi nan shine account 1, shine gashi nan kana da 1 Core, kana da kuma SUSDT. Abin da zaka yi shine sai ka koma account 1, account 2 ɗin nan, sai ka kwafi address ɗin account 2 ɗin nan, sai ka dawo account 1 ɗinka. Kaga ban ruwanka da sai wani, sai kun yi transaction da wani tukun za ka yi testnet. Kawai sai ka taɓa account 1 ɗin nan. Idan ka taɓa account 1 ɗin nan, ka yi already ka kwafo address na account 2. Sai ka taɓa code ɗin nan. Idan ka taɓa shi na farkon nan, za ka ga send, sai ka shiga send ɗin nan. Idan ka shiga send, kawai sai ka yi pasting address na account 2 ɗin nan naka. Idan ka yi pasting na account 2 ɗin naka, sai ka taɓa next. Kana shiga next ɗin nan, gashi nan abin da za ka yi shine kawai sai ka kana iya sai ka tura kamar 0.000, 0.001, sai ka tura shi zuwa account 2 ɗinka na 0.001 Core. Gashi nan, sai ka tura. Kana turawa, cikin 'yan mintuna zai je can account 2 ɗinka. Gashi nan daga account 1 ka yi transaction, gashi nan ka yi successful transaction, gashi nan. Yauwa, gashi nan daga account ɗinka gashi nan ka tura shi account 2. Bari mu je kuma account 2 ɗin. Yauwa, kun gani gashi nan da guda 1 ne, gashi nan to mun tura 0.001. Kun ga gashi nan har ya koma 0.99. Sai ka koma account 2 ɗinka, za ka ga ya je cikin account 2 ɗinka. To kaga shikenan ya zo account 2 ɗinka. To kullum haka za ka na yi daga account 1 ɗin nan kana tura 2. Idan abin testnet ɗin naka ya ƙare duka, irin ka tura shi account 2, kana iya daga ka je account 2 ɗin ka dawo da shi account 1. Abin da ake nufi da kawai account 1 ɗin da ya kasance kullum kana tura, kana ko dai ka tura wani ko kuma ka tura account 2 ɗin nan naka. Kuma in abin testnet ɗinka ya ƙare, da ka shiga cikin browser ka yi pasting faucet link, ka sa address naka, za su turo maka Core da kuma SUSDT. Da kai haka shikenan. Da kai abu ka kun ga gashi na main transaction from account 1 ɗin mu to account 2. Kuma bari mu je ku ga cikin Satoshi application namu. Za mu je mu yi receiving wannan hash ɗin da suke ba. Za ku ga suna ce muku receive hash. Gashi nan za mu taɓa, za su ba mu 3K hash. Bari ku gani kuma. Kun gani gashi nan sun tura mana successfully receive 3K hash. To kullum idan kai haka, da ka je yadda ka buɗe MetaMask ɗin nan daga account 1 ɗin nan, da ka tura account 2, kawai za ka koma cikin Satoshi application naka ka taɓa receive hash ɗin wannan, shikenan ba tare da wata matsala ba. Haka ake yin testnet. Kuma in dai kana kuma ba kamar yadda na gaya muku cewa ba dole ba sai ka tsaya wani ya turo maka. Na nuna muku yadda zaka shiga kai claiming na zaka na samun kullum, zaka na samun Tco da kuma SUSDT. Bidiyon mu ta gaba insha Allah zan nuna muku kuma yadda ake swapping ɗin wannan SUSDT ɗin. Amma dai yanzu dai mun yi mai wahala yadda ake testnet ɗin wannan. To haka in dai kai wannan abin da ake shine testnet ɗin, ba wata wahala ba. Kada a manta, idan bidiyon nan ya burge ka, da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa.
Sannan ku mana sharing. Mun gode.